Wasu na ganin makaruhi ne kamar Malikiya, suna ganin da shi da Imam Shafi'i suna ganin cewa baya daga cikin mustahabbi, makaruhi ne ma idan wai dan zaka ci abinci ka wanke hannunka. Dan cin abinci sai ka wanke hannunka, mu gane. Dan cin abinci sai ka wanke hannunka, suka ce makaruhi ne. Saboda idan aka ce wai dole in zaka ci abinci sai ka wanke hannunka, sai ka wanke hannunka, suka ce ana so a maida abin kaman addini. Sai suka ce makaruhi ne. Allah ya sa mun gane. A fahimtar su da Imam Shafi'i da Imam Malik ibn Anas suna da hadisi daga Abdullahi dan Abbas cewa anna Rasulullahi tabarraza, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Abbas ya je yayi bayan gari ya wanke. Thumma kharaja, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fito daga bayan garinsa. Fadama, manzo Allah sai ya ɗauki abinci ya ci, wa lam yamassa ma'in, manzo Allah bai taɓa ruwa ba. In dai manzo Allah daga inda yayi bayan garin ya fito kawai abinci ya ci ba tare da ya taɓa ruwa ba, kenan manzo Allah bai wanke hannu lokacin da zai ci. Kuna gane kadiyar nan kuwa? Manzo Allah kawai ya yi biyan bukatarsa, ya yi tsugunno, da ya gama tsugunnansa ya fito kawai ya zo ya ci abinci ba tare da ya wanke hannunsa ba. Walam yamassa ma'in, kenan ba tare da ya taɓa ruwa ba. In dai aka ce ya fito ya ci abinci bai taɓa ruwa ba, kenan bai wanke hannunsa ba. Wannan shine abin da Malikiya da Shafi'a suka riƙe cewa ba mustahabbi ba idan wai zaka ci abinci sai ka wanke hannunka. To amma Nana Aisha radiyallahu anha tana ganin cewa mustahabbi ne idan zaka ci abinci ka wanke hannunka, mustahabbi ne, yana daga cikin mustahabbat da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da al'umma. Take cewa wata rana Annabi anna Rasulullahi idza arada an yanama tawadda'a wudu'ahu lis-salati. Take cewa idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya so yayi bacci yana da janaba a jikinsa, sai yayi alwalarsa irin alwalar sallah. Yadda ka san za ka yi sallah haka manzo Allah zai zauna yayi alwalarsa cif. Har ma Imam Zurqani a cikin sharhin Muwatta juz'i na 2 yake cewa akwai wani abu da manzo Allah ya karantar da mu wanda zai tabbatar maka manzon Allah daga ai Allah ne aiko shi. Idan mutum ya mutu ana masa wankan gawa sannan a ji abin ne shayi. Ra'ayi za ma wankan gawa sai a ji abin ne ka, haka ne ba? Yace to bacci kanin mutuwa ne. Tunda bacci kanin mutuwa ne sai a yi kanin wanka. Shine me? To shi sa idan za ka kwanta sai kai alwala. Shine sunnar Manzon Allah. In mutum ya mutu a mai wanka, zai yi bacci kanin mutuwa sai ya yi kanin alwala, shi kanin wanka shine alwala. To na suke cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi bacci yakan yi alwala, alwalarsa irin ta sallah. Wa idza arada an ya'kula, idan kuma manzon Allah ya kaka masa abinci ya zo ya so zai ci wannan abincin, ghasala yadaihi, to manzon Allah sai ya wanke hannayensa guda biyu dukkan su. Wannan hadisi zuwa ga Nana Aisha radiyallahu anha ya inganta. Wancan hadisi zuwa ga Abdullahi dan Abbas ya inganta. To amma malamai suka ce tunda duka hadisan sun inganta, idan muka dawo babin abin da yafi dacewa da ƙwaƙwalwa, yafi dacewa da